Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da kasancewa da ku a wannan gidan TV namu na Ahub TV. A darasinmu na farko a yau za mu duba vocabulary. A cikin vocabulary yau, in Allah ya yarda, za mu duba abin da ake ce mashi da suna homophones. Kamar yadda muka sani, yaren Turanci yana da abubuwa da dama da ya shafi vocabulary. So sanin homophone zai fahimtar da mu abin da ake nufi da waɗannan misalai da aka kawo. Da Turanci suna cewa homophones are words that have the same sound, different spelling and meaning. Kamar yadda kuke gani a rubuce haka. So wannan shine ake ce mashi da homophones. Ma'ana da Hausa, homophones wasu rukunai ne na kalmomi wanda suke da furucinsu ɗaya, amma wajen rubuta su da ma'ana ya bambanta. Kamar yadda muka kawo misalai, ga su nan guda 10. Misali, kalmar mu na farko muna da by. Wannan by ɗin za mu kira shi da matsayin buy. Haka zalika muna da buy, shi ma buy. Haka zalika shi ma bye, shi ma duka buy ne. Sai bi shi ma za mu kira shi da matsayin by. Amma a lura, wannan by ɗin ita kaɗai a haka ba ta iya zama kalma mai gashin kanta, sai dai tana ana aiki a matsayin dafi, ma'ana abin da muke ce mishi da suna prefix. Yana nufin abu guda biyu, kamar yadda muke cewa bicycle, kuma a ce bilingual, mai jin yare biyu. So ma'anan bi kenan. Muna da kalma na biyu, muna da kalma na see. Ga shi nan spelling see, wannan shine see. Sannan sea shi ma sea. Muna da kalma na uku, muna da kalma na write. Ga spelling ɗin ana gani, write, write. Muna da right ita ma right, shi ma right. Muna da wright, shi ma right. Sannan muna da rite, shi ma duka rite. In ku lura, duka wayannan kalmomin furucin su ɗaya ne, amma wajen rubuta su ya bambanta kamar yadda muka yi bayani. Muna da kalma na flour, spelling flour. Sannan muna da flower na gaba, flower. Duka ana ce masa da suna flower. Kalmar mu ta biyar, muna da kalma na week, week. Sannan muna da weak, dukansu za a kira shi da suna week. Sannan na gaba muna da kalma na heir. Sannan wannan za mu kira shi da suna air. H ɗin baro tana na matsayin shi na silent ne. Sannan AIR shi ma za mu kira shi da suna air. Muna da kalma na gaba high, shine high. Muna da hi a matsayin hi, kamar yadda Turawa suke gaisuwa, a ce hello, a ce hi. To wannan shine. So muna da kalma na higher, higher a matsayin shi na higher. Sannan muna da hire a matsayin shi shi ma na hire. Kuna jin duka furucin nasu ɗaya ne. Sannan muna da kalma na pray, ma'ana shine pray. Muna da prey, shi ma pray. Duka furucin su ɗaya ne, amma rubutu da ma'ana ya bambanta. Kalmar mu na ƙarshe a yau ita ce kalma na gashi na son, as in shine ma mace shi sun, ba son ba. Muna da kuma sun, shi ma sun. So wannan shine misalan da muka kawo akan homophones, duk da suna da yawa. Don sanin ma'anan kowace ɗaya daga ciki, mutum zai iya amfani da dictionary.